A gasar cin kofin Premier, wasa na biyu a wannan lokacin da abin duba, Erling Haaland goal machine ya dawo kan aiki, ƙwallaye guda uku, hat-trick na farko a wannan kakar. Sai ya kasance hat-tricks na 12 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Sambarga a wasanninsa guda 100 ya cimma nasarori na musamman. Da alama dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mai tsaron gida Raya da kyautar man of the match. A kakar da ta gabata kutuna shine ya kasance mai tsaron gida na musamman a gasar cin kofin Premier duk da ya rasa kofi. A wannan lokacin wasanninsa na biyun farko sai ya kasance da clean sheet, a wasa na biyun kuma shi ya tafi da kyautar man of the match wa mutanen Arsenal bayan sun doke Aston Villa. Da san barka, Arteta ya samu ƙwarin gwiwa. Duk da cewa Jesus ya koma ciwo, Arteta ya ce ba sa buƙatar cinikayya. Idan da buƙatar hakan, ba mamaki sai su yi kafin rufe kakar cinikayyar 'yan wasan. Duk da cewa kwanaki kaɗan ne suka rage zuwa wannan lokacin, sai mu ce kwana 6. Daga mai horarwa Ange Postecoglou, mutanen Tottenham suka yi sambarka. Van de Beek tun daga gida shi ya kai wa ɗan wasa Son Heung-min. Yau sun samu nasarar cin kwalakwalai abinsu bayan kunnen doki a wasan farko. A wannan lokacin sai suka tafi da maki. Wasu ƙungiyoyi tun a wasan farko sun yi abin ku zo mu gani. Mun ga 'yan wasan farko sun samar da ƙwallon farko a ranar farko, sai ya kasance wasa na bisa a dingira sun ƙwace maki uku wa mutanen Old Trafford. Sun je can gidan Brighton. Abin babu daɗi, a mintunan ƙarshe sun rasa dama. Erik ten Hag wasu sun ce shine da kuskurensa. Daga ɓangaren 'yan wasan Manchester United wasu ba su da karsashi. Manchester United ta yi rashin nasara a wasa ne. To ina matsalar take ne bayan kammala cinikayya wa Manchester United da sabbin 'yan wasa? Amma duk da hakan sai ya kasance har yanzu babu sauyi. Na zo 'yan teburin faɗa kana magantuwa. Ƙungiyar ta sa yanzu a balbalce take, consistency suke buƙata domin daidai. Maki 6 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, guda shida wa Arsenal har ma da Brighton a tseren teburin samun dama a gasar cin kofin Premier. Wa lissafin ƙungiyoyi yana tafiya a daidai. Zuwa gobe su Liverpool za su sake gwabzawa. Ipswich suna ta ganin abin bakunci, sai dai haƙuri. Zuwa wannan lokacin dan wasa Erling Haaland shine top scorer da ƙwallaye guda huɗu abinsa. Yau sai ya kasance ya hat-trick wa Manchester City. Kevin ya samar da ƙwallo shi ma tare da taimako. Wa Manchester City wasanni guda 25 kenan a jere a gasar cin kofin Premier ba a doke su ba. Hakan sai ya kasance san barka wasu wa Manchester United, abin babu daɗi. Daga lissafin mai horarwa Erik ten Hag a wasannin waje da ya doka zuwa wannan lokacin, sai mu ce rashin nasarar da ya tafi nasarar yawa, domin ya yi rashin nasara sau 17, sau 16 ya nasara a wasannin away. Daga wannan lissafin abin babu daɗi wa Manchester United su rasa dama a wasa na biyu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sai mu ce musu san barka. A kakar da ta gabata, idan kun tuna, a gasar cin kofin Premier sun fi kowace ƙungiya yawan cin kwalakwalai, haka zalika sun fi kowace ƙungiya yin clean sheet. Wa mai tsaron gida Raya sai ya kasance goalkeeper na ɗaya a kakar da ta gabata. A wannan lokacin zuwa wannan lokacin shine ya kasance wanda ya fi kowa yawan clean sheet a sabuwar kakar da muke ciki, guda biyu kenan. Guda biyu clean sheet ɗinsa wasan farko da na biyu kenan. Idan kun gane, kada ku ce an dabibi ce a nan. Za ku ɗauki haske idan mun da lissafin Arsenal. Calafiori na ci gaba taka leda a ƙarƙashin Arteta. Ai da wannan salon Arsenal ɗin ka iya ɗaukar kofi karo na uku, abin zai kasance babu daɗi. Idan suka rasa, abin zai taɓa musu zuciya. A wannan lokacin suna da ƙwarin. Bari mu jira mu gani yadda za ta kaya gobe wa wasu ƙungiyoyin da lissafin wasanninsu. Arne Slot mutanen Liverpool arshiya domin karɓar maki shida karo na biyu a jere kenan. Nasarar wasanni a gasar cin kofin Premier, sabon mai horarwa da tsare-tsarensa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea ƙarƙashin Enzo Maresca shiri na musamman a wasa na biyu domin samun maki uku. Bayan dukan da Manchester City ta musu a wasan farko, a wannan lokacin na da kyau su samu maki uku. Haka dai lissafin ke ta tafiya a gasar cin kofin Premier. Da ra'ayinku a comment section, kowa sai ya faɗa. Kafin na wuce, kada ku ce kun biyo ni bashi. Idan mun haɗe a can ni zan yi rubutu.